Saboda haka 'yan uwana masu albarka, mutum in ya riƙe wayannan abu uku, wallahi ya ishi mutum zaman duniya. Kuma Allah zai rufa ma mutum asiri. Za ka ci ka sha har kama wani, wani ba zai gane kana da ko baka da ba. Eh, yau in ka samu dafa'i, ibdali siri, jalabi, an wuce wajen. An wuce wajen. Amma malam ka dinga jin wani tasrifi kawai so kake kai yau kawai kai kuɗi? Komi sannu sannu ne. Komi sannu sannu ne. Kai kanka ka duba rayuwarka yaya ne kai kanka ai in aka haife ka tun ba ka iya rarrafe, ka zo ka fara rarrafe, kana rarrafe ka zo ka fara tafiya sannu sannu, tun sai an sa ma kaya ka kai za ka sa kaya a jikinka. Kai tun ana ma wanka ka kai kake ma kanka wanka. Komi na rayuwar duniya sannu sannu ne. Eh, saboda haka mutanen nan da suke turo tasrifi tasrifin nan mafi yawa a mutum 100 da wuya za a samu mutum 30 waɗanda su ga su garanti sun tabbatar da wannan tasrifin nasu garanti ne. Eh, saboda haka wallahi jama'a mu kiyaye, mu kiyaye. In aka turo jalabi ka ɗauka ka je ka aikata. In ka ji an gaya ma gashi gashi, in dai jalabi ne, in dai jalabi ne, ko ka ji an ce ma ga turaren shi, ga turaren shi nan, ka yi ƙoƙari ka nema. Shi ta in dai jalabi ne, turaren shi ba su da wani tsada haka. Ko da a ce dai suna da tsada, wallahi ɗan uwana ka yadda da wannan jalabin nan da tasrifin nan. Saboda tasrifin na mafi yawa, ni wai ba wai a fahimce ni, ba wai na ce a'a tasrifi ba tasrifi ba ne, akwai tasrifi. To waɗanda za su turo tasrifi na gaske ne, ba kowa ba.